Da Allah ya ce ka ai zina, sai aka koma aka ce annabi ya ce ayi za a shiga aljanna. Da Ƙur'ani ya ce ka ai sata, za ka ce in an yi satan ma za a shiga aljanna. Da Ƙur'ani ya ce ka a sha giya, sai aka ce in ma an sha za a shiga aljanna. To gaya mun wanda annabi ya cikin wannan abin da satar da zinar, ko uwarka mahaukaciya ce, ka san annabi bai sata ba, ka san bai yi zina ba, ka san bai sha giya ba. To da ka sha, da wa kai koyi? Da wa kai koyi? Tambayar kenan dai. Ai akwai laqad kana lakum fi rasulillah. Shi annabin da bai sha ba, kai ka sha, kai da wa kai koyi? Waɗannan duk an yadda musulmi ne za su shiga aljanna, amma an ka ce kai wallahi ma yanzu in ka ji kana jin damuwar waɗannan mutanen, to gaskiyar magana ka tafi ka riƙe waccan addu'ar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana. Wannan lokacin an kai lokacin da duk wani abu da suke da shi na hujja ya riga ya ƙare. An ban mana malaman da za su zo wai suna ƙalubalantar Ƙur'ani. Ka ji mutum a midiya yana cewa tabbat yada Abu Lahabi. Kuma Ƙur'ani zai karanta. Ka ji mutum wai shi zai ƙalubalanci Ƙur'ani yana cewa wa man shaƙaƙar rasula